Hukumar mulkin sojan Nijar ɗin ne da kansu ta hanyar ofishin ministan tsaron ƙasar suka sanar da wannan kuskure na yin lugudan huta ga fararen hula a ƙauyen Ciyawa na yankin Gotai da ke cikin jihar Tillaberi da dakarun ƙasar suka yi. To amma ko da yake sanarwar hukumomin bata fito fili ba ta sanar da adadin fararen hula da wannan kuskure ya shafa, wani ɗan jihar Tilaberin da ya buƙaci a saka sunansa ya shaida wa DW Hausa cewa akalla sama da mutum 40 ne wannan hari ya ritsa da su.
To, abin da mun sami dai akwai kamar mutum 42 ne sun ana cikin misalin nan. Kuma akwai masu wanda su yi blessé grave.
Wanda sun ji ciwo.
Cikin su wanda an tayi da su can hospital na reference Gote. Cikin su ma akwai mutum biyu wanda sun yara su ziya. Cikin dare ne kamar misalin ƙarfe 8, misalin 9 zuwa 10, 9 ne.
Inda suke in ya yanayin gurin da suke har yasa aka yi wannan kuskure haka aka halbe su?
To, cikin labarun wanda muka samu da kaman drone ne ya halbe su.
Na sojojin Nijar.
Eh.
Tuni wasu ƙungiyoyin farar hula da na kare haƙƙin ɗan adam na Nijar suka fara fitar da sanarwa ta nuna rashin jin daɗi a game da wannan kuskure. Malam Bashir Muhammad, shugaban ƙungiyar Réseau Espérance da ke rajin kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar, ya buƙaci da a binciko dalilan faruwa wannan al'amari tare da biyan diyya ga fararen hular da wannan iftila'i ya faɗa musu.
Yanzu abin da ya kamata a yi shine a kyautatar da cewa an yi bincike da kyau yadda za a gani me yasa haka ɗin ta faru, don saboda gobe kar ta faru haka nan. In kuma an tantance kan cewa wato kuskure ne wajen aiki, to sai a nemi a san su wane ne wannan kuskuren ya shafa. Ina nihin kamar wanda suka ɓata rayuwarsu ko suka raunana cikin wannan al'amarin, sai a samu a biya su diya kuma a ɗauki nauyinsu yadda ya kamata, saboda wajen neman kare su ne haka ɗin ya faru, ba abu ba ne wanda aka so dindindin dan a ƙuntata musu.
A nata ɓangare ma ƙungiyar farar hula ta Emsu Sande da ta yi fice a wajen ƙalubalantar irin wannan kuskure, kamar yadda aka gani a baya akan harin ƙauyen Tamu na cibiyar haƙa zinare da ke jihar Tilaberi, ta fitar da sanarwa wacce a ciki ta ce ko da yake tana goyon bayan irin ƙoƙarin da sojojin ƙasar suke, to amma ya kamata a kula kar irin hakan ta sake faruwa a nan gaba. Malam Rufai Ilyasu shine shugaban ƙungiyar reshen jihar Damagaram.
Labarin bai mu ƙungiyar mu daɗi ba. Gwamnati ta ɗauki duk matakin da ya kamata ta ɗauka kai zama cewa an ƙara samun irin wannan kuskure na yaƙi na cewa an ta yi neman 'yan ta'adda an samu hore-hula an far musu. To ka kuma sai ƙungiyar take tambayar gwamnati ko kuma take neman da gwamnati ta ɗauki duk matakin da za ta ɗauka na duk wannan iyalin wanda suka shekata ko kuma suka rasa ransu, da in a hidda musu hakkinsu, saboda akwai matakaiya na doka wanda doka ta tanadar da cewa duk wanda irin wannan abin ya same shi da ana iya hidda mushi hakkin shi a dokanci.
Wannan dai ba shine karan farko ba da ake samun irin wannan kuskure, domin kuwa ko a shekarar da ta gabata sai da aka samu makamancin hakan a lokacin hambararriyar gwamnatin shugaba Bazoum, lamarin da ya haifar da takun saka a tsakanin hukumomin wancan lokaci da ƙungiyar ta Emsu Sande, wadda ita ce ta fara fallasa labarin, abin da ya kai ga ta sake shugaban nata Abdullahi Saidu zuwa gidan yari, kafin daga bisani kotu ta wanke shi a baya-bayan nan. DW Hausa, Yakubu Umar Mai Gizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.